To yanzu babana, so nake nema yan tambayoyi na yan lissafe lissafe, ni ma ɗalibin lissafi ne.
Da.
In ji yanzu aka ce 10 sau 100 nawa kenan?
1000.
To 1000 a raba mutum uku.
330 30 da ƙwandala uku uku. Ƙwandala ɗaya ta hauro.
Masha Allah. To kuma 7 sau 37 nawa kenan?
7 sau 30 da 7.
Eh. Eh. Eh.
Mahaifinsa akwai lokacin da ya kai irin amfanin gona ne kasuwa, ina tunanin masara ne ya ce min ko shinkafa. So bayan ya dawo daga kasuwar ya zo a gida ana lissafi haka, ya kai kwano 27 ne, an sayar da ita kowace naira dubu kaza, ya faɗi farashin. To ana suna lissafi da mai amfanin, an ce ai an kai kwano 27 an sayar da ita ko duk kwano ɗaya naira 1,000 da kaza. Kawai yaron ya faɗi, to ai kuɗin ya tashi kaza kenan.
To.
Suna lissafawa kuma sai suka ga kuɗin ya daidai haka ne exactly.
Ne da kafin fahimci na da baiwar lissafe lissafe, dan uwan yake wa a ɗakin ya zauna. Ya ce da yani kaman kuɗi kaza haɗa kaza nawa kenan, ya ce bai iya ba, ya saka man dariya. Har ma an sa na so in ce ka tashi ka bani ka cika surutu In kore shi, ya fi shekara ina haka.
Tun shekara nawa kenan da ta wuce? Injiniya, zan so mu ji cikakken sunanka da garin da ka zo.
Ok, sunana Hussein Dawus Umar.
Na'am.
Na zo daga garin Birin-Birin, Tudun Wada Local Government.
Yau ina so na ji a ina ka san Ingausa har ka kawo Malam Habu wannan cibiya ta horar da masu baiwa.
Gaskiya na san Ingausa for like 5 months ago. 5 months ago mun yi Yauwa, da ya wuce ba.
Wata 5 kenan?
Mun yi service. So na yi building installation class. And aka koya mana installation na solar, electric fencing, CCTV installation.
Na'am. Daga wace makarantar ka zo kenan?
Daga BUK, Faculty of Engineering, Department of Electrical Engineering.
Na'am. Na'am.
I am familiar da irin abubuwan da kuke yi.
To alhamdulillah, yanzu gashi ka zo mana da wani yaro da Allah ya mishi baiwa, Habu, mai sunan babana.
Eh.
To ta yaya har aka yi tunanin kawo shi nan?
To shi wannan yaron Abubakar, Allah ya masa baiwa ne irin ta lissafi. Lissafin nambobi.
To.
Duk nambar da ka ce masa kaza sau kaza, so zai faɗa maka ansar, ko ka ce kaza a raba shi gida kaza. Ƙananun nambobi har zuwa manya. In ka ce masa namba kaza sau kaza, zai faɗa maka. In ka ce masa kaza a tara da kaza, ko a raba gida kaza, yana ba da ansar daidai most of the times. So tun daga kan ƙananun nambobi, tun daga tens har hundreds har thousands har millions, so yana iya lissafa su.
Yaushe aka fara gano yana da wannan baiwa? Me ya faru har aka gano?
Mahaifinsa Malam Rabi'u ya kira ni a waya, yake faɗa min cewar ga ɗansa Abubakar ya kai shi makaranta.
To.
Lokacin da ya kira ni, sati 3 kenan da saka shi a primary school, primary one. Yake cewa so ya kai shi makaranta, an saka shi a makaranta, malaman yaron na a makaranta sun gano cewar yana da talent na lissafi. Nake cewa to kamar wanda irin talent yake faɗa min? To in aka ce masa ya haɗa kaza da kaza, yana haɗawa. Na ce to kuma kun tabbatar yana haɗawa daidai? Ya ce eh, yana haɗawa daidai. Na ce to yanzu yadda za ka kawo min shi. So da ya kawo min shi, na fara masa tambayoyi haka, tun ina yi da ƙananun lambobi, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, har na ji dai yauwa, har na ji ga goma, goma, ɗari, ɗari, dubu, dubu, har miliyan duka.
Goma, goma, ɗari, ɗari, dubu, dubu, miliyan, miliyan.
Na ji yana ba da ansa daidai. To sai na fahimci abu ɗaya: in dai har ka gane masa tambaya ya ba da ansa ba daidai ba, to bai gane lambobin ba ne. To sai na fahimci akwai lambobin da ma har yanzu bai san su ba.
Wato literacy Literacy da numeracy yake buƙata.
Tunda ba aji ya shiga ba. Yawwa, akwai issue na literacy and numeracy.
Sannan zai ringa ba da ansar daidai.
Allah ya masa baiwa processing nan. Amma he is not quite familiar da digits. Dan da aka kawo min shi da na masa irin shida sau biyar haka, ina zuwa bakwai. A lokacin da aka kawo min, da na masa tambaya da bakwai, ya ce ai bai san bakwai ba.
To.
Na ce baka san bakwai ba? Ya ce bai san bakwai ba. Na ce ka san shida? Ya ce eh, ya san shida.
To.
Na ce to shida idan aka ƙara mata ɗaya nawa kenan?
Ta zama bakwai.
Sai ya ce bai sani ba. Na ce to ita ce bakwai.
Allahu akbar.
So muna yin haka da shi, na ce masa bakwai sau bakwai, ya ce min 49.
Ka ji ko?
Sai na mamaki. Na ce takwas fa? Ya ce bai san ta ba. Na ce to ita bakwai in aka ƙara mata ɗaya, to takwas kenan. Ita ma takwas ɗin ina ce masa takwas sau tara, sai ya ce min 72. Buga Na ga haka yi.
Wato ya san tara.
So from that time, a lokacin ya san bakwai, Ya san takwas.
Ya san bakwai.
Ya ce min ya san tara, ya san 10. So tun daga nan duk tambayoyin da zan masa da bakwai da takwas ɗin duka yana ban ansa daidai. Abin nasa is 95% accurate. In akwai tambayar da aka yi masa yana iya faɗa ba daidai ba. Amma ni dai duka tambayar da na yi masa, in dai har ya faɗa ba daidai ba, in na ƙara masa explaining nambobin yana yi daidai.
Sai in ya gane lambar, to processing din shi kuma a nan baiwar take.
To ni a fahimta ta, in dai har na ga ya faɗa ansa ba daidai ba, to bai fahimci nambar ba ne.
Haka.
Da ka maimaita masa, aka gani, da ka maimaita masa zaka ga ya faɗa.
Haka na fahimta. Haka. Na gani. To ba in sake ma wata tambayar. 900,000
Eh.
a raba mutum shida.
150,000 50.
Haka ne. 900,000 ko a raba mutum shida, 150,000 50. To 150,000 ɗin nan a raba mutum biyar.
Mutum biyar.
Eh.
30,000 30,000.
Haka yake. To ita kuma 30,000 30 ɗin sau 30.
900,000.
Eh? Tabarakallah, masha Allah. A'a, babana, Allah ya sa ka zama injiniya, kana so ka kera irin wannan motar?
Eh.
Eh?
Ƴan gyaran hanya ne suke yi.
Wannan yara ne irin ka wanda suka dan fika da kaɗan a shekaru suka kera ta. Kuma kai ma muna so.
Shi ne nan.
Eh, muna so kai ma ka kera irin ta har ma ta ringa tafiya.
Wannan.
Eh, ga mi koya ma nan.
Roba ce ina rikata.
Ne roba ce narka ta yayyanka ta ya zama da ita. Kana so kai ma ka kera irin ta?
Eh.
Kana so ka sa ta ringa tafiya kana mata magana ka ce je kiki dawo ta je ta dawo. Kana so?
Har ta hawa ma zai iya ƙerawa.
Kai ma in Allah da zaka iya kerawa insha Allah. Kana so ka yi kwamfuta?
Ba ta buɗuwa amma da ya ƙera ta.
Ah, tana buɗuwa, za a buɗe maka ita ka ga ma meye a cikin ta. Bari ba kai zaka buɗe ba, za a ɓare ma ciki ka ga meye a ciki.
In aka ɓara ta yi ta lalace.
Eh, zai a mayar kai zaka gyara in aka lalata.
Ba sai an lalata ba.
Insha Allah. Kar a lalata ta ko?
Eh.
To sai ka dage kai ta ƙere-ƙere har Allah ya sa ya zama hanyar shiga mu aljanna da baki ɗaya.
Nan abin girka ne aka sa aka ni.
Ya gano. Allahu akbar. Ka gano abin jarka ne ko?
Eh.
To da me kuma yanzu shi kuma tayan nan da me ka gano aka yi ta?
Da soso aka yi ta.
Sosan me? Masha Allah. To shi kuma jikin motar fa? Juya shi sosai.
Nan da abin girka ja, nan kuma da abin girka fara.
To kamar irin ƙiriniyar da yake a gida, yana irin ya bubbuɗe wasu abubuwa sai ya ga cikinsu ko wani abu makamancin haka, ko ya lalata wani rediyo ko wani abu.
A yanzu dai za a je kayan moriya kowa ya ce ka je kusa da hindi za ka nisan kiwo ya la'anta ta.
Eh?
In dai za ka je ta kusa da hindi zai ka nisan kiwo ya ɓaɓɓata ta. Bare kuma ko fitila ko rediyo haka in zai gama mata fata-fata.
Eh?
Ya kwakwance ta idan ya riskan yi in yayi ba a riske a ɗakin ba zai zube. Ya fice, amma da na gan na san aikin ne dama ya aikata.
Dama kin san wannan halin shi ne.
Na san aikin ne ina yi, ko fitila ce aka sayo ta aka haɗa ya kwance ta. Idan ma idan ko a ciki zai zube kuma da na higo na san ya aikata tunda ya daɗe ina yin wannan kiwo haka. In ta mai tsiyan ce kai ka haɗan kan ka la'anta hi.
To ya kamata ku sani wannan duk alamun dama yana da basira ne.
Ni suna na Zulai, na fito daga Baburi, ƙaramar hukumar Tudun Wada.
Na'am.
Sunan mahaifin Rabi'u.
To ya kuke da shi?
Ɗana ne.
Ɗanki na nawa?
Na uku.
To yaushe ku fahimci yana da baiwa ta lissafe-lissafe?
Ne da kafin in fahimci ina da baiwar lissafe-lissafe ɗan uwan yake wa a ɗakin ya zauna. Ya ce da yayin kaman kuɗi kaza haɗa kaza nawa kenan, ya ce bai iya ba, ya saka min dariya. Har ma an sa na so in ce ka tashi ka bani kuka cika surutu mamaki in kore shi ya fi shekara ina haka.
Tun shekara nawa kenan da ta wuce?
To da dai ban san ina yi ba wannan ni ma ban fuskanta ma haka ba, he bana da damunan nan ne ma. Tunda lokacin ma da lissafin na ya bayyana ina garin mu na tafi gida ban dawo ba. Suke ike yi. Sai suke da nan da suke ta Habu fa ina lissafi ina zuwa gun mutane ina yi musu suna ba shi kuɗi. Na ce lissafi kuma ya ce ina ce to dan gwada min in ji man Habu. Sai ya ce miliyan kaza a raba hai kaza mutane na ice nawa, na ce ni ma ban sani ba, ya faɗa hai kama dariya.
Wato in yi tambaya ya ji kun kasa faɗa sai ya faɗa ya yi dariya.
Eh fassara hai kama dariya, hai na daddago daga ɗaki ne uban ya fito ya ce akan me yake duka, na ce akan wannan surutu na lissafin. Sai ya ce ki ƙyale hai lissafin ma baiwa ce.
Au da dukansa kike yi?
Da dukan shi nake hana hai in kore shi. A haita ba fuskanci ma wannan tsarin da yake haka ba.
Allah. Eh, to duk wannan alamun basiran ne. Kuma ya kamata daga yanzu a daina dukansa, a daina hantarar shi, kuma dai amma a daina bari yana yawan daɗewa a waje.
Yadda ta bayyana tsawa yanzu.
To kuma ta ya shi babansa har ya gano yana da baiwar?
Eh to shi babansa a kusan bai karatun boko ba gaskiya.
Babansa ya karatun boko ko babar shi? Babansa da babarsa ba su karatun boko.
Gaskiya yawa duk ba su karatun boko ba.
To ta kaka suka dan fara gano baiwar?
To So bayyanar abin da ya sai bayan sun kai shi makaranta. A makaranta malamansa suka gano yana da wannan talent na lissafi. So har ya kawo shi wuri na masa bidiyon. So amma bayan na masa bidiyon, nake tambayar mahaifin nasa, nake cewa, "Marabi, ya aka yi wannan tsawon lokaci kuna tare da yara amma baka taɓa fahimtar yana da wannan baiwar ba?" Sai yake cewa eh, gaskiya shi akwai abin da ya taɓa faruwa, amma bai ɗau wannan a matsayin wani abu ba. Akwai lokacin da ya kai irin amfanin gona ne kasuwa, ina tunanin masara ne ya ce min ko shinkafa. So bayan ya dawo daga kasuwar ya zo a gida ana lissafi haka, ya kai kwano 27 ne, an sayar da ita kowace naira dubu kaza, ya faɗi farashin. To ana suna lissafi da mai amfanin, an ce ai an kai kwano 27, an sayar da ita ko duk kwano ɗaya naira 1,000 da kaza. Kawai yaron ya faɗi, to ai kuɗin ya tashi kaza kenan.
To.
Suna lissafawa kuma sai suka ga kuɗin ya daidai haka ne exactly. So kaga hakan ya faru da shi, amma kuma kasancewar ba karatun boko ba, bai fassara haka yawwa a matsayin wani baiwa ta musamman ba.
Shi mahaifin.
So wannan shine tun kafin lokacin yana sun fahimci yana da wannan abu, amma ba su bawa abin fassara cewar wannan wata baiwa ce ta musamman da tare da yaron nan ba har sai da aka kai shi school. Ya ce kusan haka sau biyu ko sau uku da ya faru, wanda ana lissafi yana gefe ma ba da shi ake yi ba, amma da ya ji an faɗi digit an ce kaza sau kaza ko a ƙara da kaza, zai faɗa. Ya ce shi dai a iya saninsa haka ta faru wajen sau uku kafin faruwa haka, amma kuma shi bai fassara abin a matsayin wani baiwa ta musamman.
To kuma a wani tudu a wani gangare har Professor Zainab daga BUK ta samu labarin talent ɗinsa har ta yi tunanin su ma su tallafa mishi?
Aka kawo yaron aka Eh, gaskiya da ke da na bidiyon na saka phone number ta. Yawa jama'a da yawa gaskiya sun ta kira. Wani in ya kirawo shawara zai bayar, wani ya nuna yana da ra'ayin taimakon yaron nan. Wasu organizations ne, both organizations and individuals sun ki kira sosai.
Da gwamnati ma.
Yawa, da gwamnati. A da gwamnati. So ita Professor Zainab Tukur ta kira ni, ta ce ita lecturer ce daga Bayero University Kano, Department of Mathematics in ban manta ba. Ita ma ta ce suna da interest akan taimaka ma yaran nan, akwai foundation ɗinsu. Ya ce so amma abin da suke so dai suna so su fara su samu a kai shi wurin da zai samu background haka. Tunda duk ita baiwa ta lissafi a kamar zamani na yanzu zaka fi relating ɗinta da ɓangaren kwamfuta ne. Ko ba haka ba? Duk wanda yake da wani special talent a ɓangaren lissafi, so zai fi kamar gwaninta a ɓangaren da ya shafi a kwamfuta, ɓangaren kwamfuta. So a ita cikin foundation ɗin nasu ne ina tunanin da ta yi raising wannan issue ɗin na ɓangaren koyon kwamfuta a foundation na, sai wani ya mata suggestion, to in dai haka ne, tunda yaron nan ƙarami ne, so a kawo shi, akwai wani wuri Ingausa Global Tech Hub, suna yin irin waɗannan abubuwan gaskiya, kuma suna da special class na yara, Catch Them Young da ake ce masa Catch Them Young. So idan aka sa shi a nan, duk abubuwan da ake so ya koya din na ɓangaren kwamfuta, tunda kan normal operation na kwamfuta, ɓangaren robotics da dai sauransu, so su suna koya ma yara. Special class ne daman na yara. So da aka faɗa mata haka shine ta kira mu take faɗa mana ga suggestion ɗin da aka yi. Nace a to ai ni ma na san Ingausa, na yi service ɗina a nan, kuma wannan class ɗin na Catch Them Young na san shi, yara ne kuma kamar shi ɗin ake kawo su suke koya da dai sauransu.
Amma na ji ita ta fara tsoro da ta ga 'ya'yan manya ne da wanda suka yi private school suna ta turanci.
Gaskiya ne, Yawa.
Na ji ta tsorata yaya shi kuma zai catching up.
Shi yasa ita take ta emphasizing cewa a bashi
Wanne bayanin aka yi muku har kuka yadda cewa za a iya koyar da shi wannan duk harkokin kimiyya da fasahar kuma zai gane?
So ita Professor Zainab Tukur initially tana ta emphasizing ko da muka zo nan din cewar dole sai an bashi special treatment, tunda most of yaran nan da suke zuwa already da a makaranta suke. Most of them private schools ma suke, aka ga sun iya karatu, sun iya rubutu.
Wasu ma 'yan lecturori ne, 'ya'yan professors.
Yawa, 'ya'yan Professoci ne most of them ma. Iyayensu sun yi bokon, suna da a gidan boko suka taso. So shi kuma gashi ya taso a gidan da ba na boko ba.
Ko turanci ma bai iya ba.
Ko turanci bai iya ba, bai iya rubutu, bai iya karatu ba. In fact ma ba wata ɗaya da sashi a primary school ba. So shine take ganin dole in an zo ko tutors ɗin masu koya musu sai an musu bayani akan a bashi wani kulawa ta musamman saboda wannan gap ɗin da yake tsakaninsa da yaran da suke class ɗin. So shine nake mata bayani, nake cewa to ai su Ingausa da Hausa suke koyar da abubuwan su. Kuma ko da baka da wani background experience, so za su san yadda za su koya maka, tunda da Hausa ake koya wannan, ba da turanci ba.
Da haka yanzu baiwar ka kawai ta ƙwaƙwalwa ake buƙata.
Yawa, ta ƙwaƙwalwa ce. Yawa, in dai har kana da brain ɗin da za ta ɗau wannan darasin, so yare ba.
Ba zai hana ka rashin iya turanci ko rashin iya karatu ko rashin iya rubutu ba zai hana ka ka koyi wannan darasin ka fahimce shi ba.
Rubutu. Zan so na ji su wanne irin gudunmawa suka ce za su bayar, kuma ɓangaren Engausa wanne irin gudunmawa a ofishin general manager aka ce za mu iya ba da?
Ok, to ita dai wannan foundation ta su Professor Zainab Tukur mai suna Ummahatul Mu'minin Lidda'awati wal Irshad. Na farko dai sun ce za su ɗau nauyinsa a enrolling ɗinsa a nan wannan program ɗin na Catch Them Young a nan Engausa. So in aka yi enrolling ɗinsa, a koya masa yadda zai ya sami ilimi na kwamfuta, ya iya operating ɗin kwamfuta da sauran ilimuka da ya kamata ya samu. So idan ya samu, ta ce za su saya masa kwamfuta.
Alhamdulillah.
Yawwa, in suka saya masa kwamfuta, duk wani resources da yake buƙata na koyon karatu duk za a saka masa a ciki ta yadda zai rinka yin karatu. Kusan dai komai nasa, da transportation zuwansa da komawansa, da feeding ɗinsa da accommodation ɗinsa, sun ɗauki nauyinsa. So kuma bayan an yi haka, bayan ta zo duka mun gama wannan, to kai da Allah ya kawo ka MD na Engausa Global Tech Hub, na ma kuma kake faɗa kake cewa to ai already dama kana neman yaron ma, kai ma ka ga bidiyon kuma ka aje number waya ka cewar akan a contact ɗin ku ba su scholarship.
To
So a taƙaice dai kuma Engausa, MD na Engausa shi ma ya ce sun ba ma yaron nan scholarship.
Har zuwa tsawon zuwa yaushe?
karatun nan Duk karatun da zai yi daga yanzu har ba limit.
Insha Allah.
Baka ba mu limit ba. Ka ce duk abubuwan da zai, kuma duka open scholarship ne, duk class ɗin da yake so. Bayan Catch Them Young, in akwai wani class ɗin da yake so yi na digital literacy, building installation, kowanne. So shi MD na Engausa ya ba da wannan open scholarship ne.
To alhamdulillahi, kamar yadda muka ga Abubakar Rabiu mai sunan babana Abubakar, baiwarsa ta fito ta lissafi, wacce Allah ne ya masa wannan baiwar, ba makaranta ya je ya koyo lissafe-lissafen nan ba. Haka muke da yara maza da mata wanda suke karatun boko da wanda ba su yi ba, almajirai da wanda suka ƙure karatun boko ma, wasu daga baya baiwarsu take fitowa, ba ma a inda suke karatun baiwarsu take ba wasu. Haka muke ganin irin wannan baiwar Allah kullum yau da gobe a cikin Engausa. Kuma wannan ne yake tabbatar mana da cewa wannan sirrin dai da Allah ya sa mana na samun damar karya wannan shingen na harshe, na bakon harshe da za a ce lallai sai da shi sannan mutum zai amfani baiwar da Allah mai ta kwakwalwar shi ta matsayinsa na ɗan adam mai basira, wacce take ake cewa natural intelligence, wato kafin a zo maganar artificial intelligence, ƙirƙirar basira kenan, akwai natural wacce Allah ya yi wa kowa, kowa da irin baiwar da Allah ya mishi. To haka muke gani, kamar yadda wannan yaron iyayensa suka tabbatar da ɗan uwansu ya tabbatar cewa wannan basirar tashi sai daga baya ma bayan ta fito aka kai shi makaranta, sannan ma yake koyan lissafi, yake koyan literacy da numeracy, karanta rubutu da kuma lissafe-lissafe, ya san ma lambobin. Kamar yadda injiniya faɗa, wasu lambobin ma bai san su ba, sai yanzu yake sanin lambobin, sannan in yayi lissafin kuma sai ka ji lissafin ya fita yadda yake a daidai, ko da ka sa a cikin calculator kenan. To abin da nake so in ji hankalin iyaye shine irin wannan yaran masu basira muna da su da yawa a cikin al'ummarmu. Abin da ya rage kawai ya zamanto in basirar yaro ta fito irin wannan, a yi ƙoƙari al'umma su ba da tasu gudunmawar, saboda abin da muka fahimta cewa yara masu irin wannan basirar Allah yana yi musu ne ba don amfanin karan kansu su kaɗai ba, Allah yana yi musu ne don amfanin al'umma gaba ɗaya, don amfanin mutan garin su gaba. Na farko su su amfani kansu da farko dai, a yi ƙoƙari su fara amfanar kansu, su amfani iyayensu, su amfani ƴan uwansu, su amfani mutan garin su, su amfani gaba ɗaya ƙasar ma Najeriya da duniya gabaki ɗaya ma. Duk ƙasar da aka ga ta ci gaba wajen ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere, sun tsaya ne a harkar ilimin su na educational policy ɗinsu ko educational system ɗinsu. Harkar ilimin su an tsara shi ne yadda irin wannan yaran masu basira za a ɗauko su a ba su wato wata kulawa ta musamman, ya zamanto ana ƙirƙire-ƙirƙire, ana ƙere-ƙere, a yi maganin zaman banza, a samar da aikin yi kenan, a samar da cigaban tattalin arziki, a samar da zaman lafiya, a samar da wato duk wani alkhairi wanda ɗan adam yake buƙata ya zauna hankalinsa ya kwanta, ya yi tunane-tunane, ya yi ƙirƙire-ƙirƙire. Duk wannan gwamnati ce da sauran waɗanda suke da baiwa da dama ta samar da wani yanayi mai kyau da masu irin wannan baiwar za su yi amfani da shi, baiwar su ta fito ko da a cikin ƙauye suke, kamar shi da ya zo daga Baburi ƙarƙashin Birin-Birin, wanda suke da irin wannan baiwar suna nan a ƙauyukanmu, suna nan a damfake, amma saboda na farko ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba, ba a iya gano baiwar. To don haka Mu irin waɗannan cibiyoyi namu, musamman Engausa Global Tech Hub da ma Engausa Skill Development Foundation, abin da muke ƙoƙari shine a tafi grassroots, a je can ƙauyukanmu da maraya da karkara, akwai yara da manya masu basira wacce za a iya amfana ta duk da ba sa jin Turanci. In aka cire maganar sai da Turanci, to za ka ga irinsu da yawa za su fito, wanda kuma wato in wannan baiwar ta fito aka amfane ta ko kuma aka gurza ta, za ta fito da abubuwan da a can saman ko a can federal ɗin ko a state ɗin ba a iya samun wannan mafitar ba. Don haka wannan kira ne ga su kansu iyaye da kuma 'yan uwa wanda suke karatun boko, suke da wasu 'yan uwan a cikin ƙauyukansu, tabbatar cewa suna amfani da wannan hanyar da Allah ya ba su ta su karatun da suka iya, kar su ce sai sun tsuke shi dole sai yaro mai jin Turanci sannan zai amfana da baiwar da Allah ya mishi, sai a ga yana da kuma tashi baiwar ma ta musamman. Saboda mun sha samun irin wannan matsalolin, wani ɗan bokon ko wani ma lecturer ne a jami'a zai zo ya ce ɗan shi wato daƙiƙi ne a harkar boko, kuma bokon nan ba ɓangare ɗaya ba ce. A zaton al'ummar mu boko iyaka ɓangaren academia ne kawai. Ɓangaren shi ma technical and vocational education shi ma boko ce. Ka zo yaron ka ya iya ƙere-ƙere, ya iya ƙirƙire-ƙirƙire, ya iya saka solar, ya iya wato programming, ya iya robotics, ya iya sa CCTV camera, ya iya wiring, ya iya sa satellite, ya iya computer, ya yi wani abu wanda ake gyara wato hotuna ko bidiyo, ya samar da kuɗin shiga. Shi ma duk boko ce. Da haka ƙasashen da suka ci gaba kamar irin su Finland, wanda suka yi fice a harkar ilimi, abin da aka fahimta shine sun haɗa, sun gwama ɓangaren abin da ake amfani da shi na ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere da kuma yin aikin a aikace practically, da kuma wancan theory ɗin wanda ake yawan yi mu a nan, shi aka fi mayar da hankali a karatun boko. To ba za a samu mafita ba sai an gwama su gaba ɗaya, ya zamanto wanda yake da baiwa a ɓangaren theory yana da dama, wanda yake da baiwa a ɓangaren practical yana da dama, wanda yake da baiwa a ɓangaren ƙirƙire-ƙirƙire an ba shi dama. Idan ba a baza komar an faɗaɗa ta ba, to zai zamanto mafi yawan masu baiwar mu wani ma sai ya mutu da baiwarsa, shi kansa bai san yana da baiwar ba, balle ma al'umma su sani, balle ma a tallafa masa har baiwar ta fito a amfana da ita a cikin al'umma gaba ɗaya.